Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin nan Na Dawo, ci gaba jarabar rayuwa, kashi na 42. Amma doctor, ya za a yi da gawar? Domin karambanin matata ne saka ta janyo ta, ni kuma ba zan yi wa karuwa sallah ba. Kallon sai sannan ya kalli gawar. Al'amin ya ce, amma Aiman, kaga kada kai ma ka zama mai tausayi kamar Sabina. Wallahi ba zan tafi da gawar nan ba. Idan kuwa haka ne, dole sai dai 'yan sanda su shigo lamarin. Idan kuma kuna da wani nata ku kira. Babu kowa na ita kanta bata san kowa nata ba. Na yarda 'yan sanda su shigo din, amma ni dai ba zan ɗauka ba. Jin haka ya saka Sabina ta ƙara ƙanƙame tana faɗin, tsoro nake. Rike ta yi tare da shafa hannunta, calm down, babu abin da zai faru da yardan Allah. Bayan awa ɗaya, bayan ya gama rubuce, kalle su ya ce, ba matsala, za ku iya tafiya, sai dai idan muna neman wani ƙaramin ƙarin bayani za mu neme ku, musamman ma ita, ya faɗa yana nuna Sabina da hannu. Ita kuwa gaba ɗaya hankalinta a tashe yake, sam ta ki ta saki Aiman ɗin. Mun gode afisa, Aiman ɗin ya faɗa tare da saka yatsunsa cikin nata suka fita. Nice couple, abin da ɗan sandan ya faɗa kenan. Suna fita doctor ya tare su ya ce, ban ba da bayanin yaron ba, domin kuwa idan har na faɗa musu ƙarshen yaron nan gidan marayu, wanda yara yanzu ba su samun kyakkyawar kulawa a cikinsa. Me zai hana ku yi jihadi ku riƙe yaron? Kai ma ai za ka iya yi. Mu ba za mu riƙe yaron da karuwa ta haifa ba. A'a ya Aiman, Sabina ta faɗa tana girgiza kai. Shi fa bai san komai ba, ita kuma ta rasu. Dan Allah ka daina faɗar kalmar karuwan nan. Ko za ta samu sassauci please, ta faɗa hawaye yana ƙara sauka daga idanunta. Kallon ta likita ita ce, yaron zai zauna a ƙarƙashin kulawar mu. Jinjina mata kai doctor yayi sannan ya wuce kawai. Ita kuwa waya ta ɗaga ta kira consultant Aisha ta faɗa musu abin da ke faruwa. Tana ƙasa ta kalle ta ce, za su zo yanzu. Ok, shine abin da ya iya faɗa. Mintuna 30 ne ya kawo su asibitin. Fahiwa kuwa kuka take sosai. Aiman, kai ma kana nan kenan? Eh, waya ta yi min ta da ni halin da ake ciki. Ummi, Allah ya yafe miki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kika mutu yanzu? Ban so miki wannan mummunar ƙarshen ba. Ki haƙuri Fahima. Ƙarasawa gurin Sabina ta yi ta dafa ta ta ce, ina inda ummin take? Da hannu Sabina ta yi mata nuni da ɗakin, ita ma hawaye kawai take yi. Anti Aisha ta rufa mata baya. Tana shiga ta ƙara fashewa da kuka. 'Yan sanda suka jiyo suna kallon ta. Lafiya? Ummi, Ummi ce anti. Kwazantan Aisha riƙe tana ba ta haƙuri. Wallahi mun ci wahalar rayuwa anti, kuma yanzu a ce ta mutu ba tare da ta tuba. Me yasa haka ta kasance da ita? Me yasa ƙarshen ta ya zo a haka? Sai haƙuri Fahima. Da ƙyar ta fitar da ita tana kuka. Ganin ba su Sabina ya saka kwazantan Aisha kiranta. Ta faɗa musu ɗakin da take. Suka shiga, har lokacin Fahima na shishshekar kuka. Lokacin doctor ya gama musu bayani, ya miƙa takardar wadda Sabina ce ta karɓa. Waye wannan? Aisha ta tambaya. Ɗan da ta bari ne. Fahima da sauri ta ƙarasa gurin ta ce, ɗan Ummi? Sabina, dan Allah ku bar min ɗan Ummi. Zan riƙe shi, zan riƙa tunawa da ita. Ku bani shi na riƙe sai girma, na bashi labari domin yi wa mahaifiyarsa addu'a. Wataƙila sanadin shi Allah ya yafe mata. Ta faɗa tare da fashewa da wani irin sabon kuka. Ya salam, shine abin da Sabina ta faɗa tare da zama kan kujerar da take gefenta. Gashi nan a gurinta, mu za mu tafi, Aiman ya faɗa yana kallon kwanzanzan Aisha. To shikenan, duk yadda ake ciki zan sanar maka. Zan yi biya ne wa likita bayani kan cewa mun bar yaro a hannun ƴar uwarta don kar ya ga baƙin fuska a tare da shi. Na gode, Fahima ta faɗa cikin kuka. Sabina dai ta kasa ƙara magana, tunani da tsoro ne a cikin zuciyarta. Tashi mu tafi, Al'amin yana jiran mu, zai sauke mu a gida. Cikin ta ita miƙe tana kallon yaron. Consultant Aisha ta matso kusa da ita tare da fafa kafaɗarta. Na ji jikinta da zafi. Zazzaɓi kike ne? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Aiman kamar tana cikin tsoro. Ina tunanin ba ta taɓa ganin abu da ya razana ta ba irin wannan. Ka kula da ita, insha Allah. Salama ya yi musu suka fita, don Sabina har lokacin ta ki ta yi magana. A gida ma da suka je, zama sai kan kujera ta kafa tagumi. Aiman kuwa tashi dan ya samu ya dan watsa ruwa a jikinsa. Ai yana miƙewa ita ma ta miƙe. Kallon ta ya ce, ba fita zan yi ba, zan je na yi wanka ne. Tsoro nake ji, ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ƙarasa inda take ya zaunar da ita kan kujera. Sabina, ki fidda tsoro a ranki, mutuwa fa tana kan kowa. Yanzu idan ni na mutu fa? Da sai ta zabura ta riƙe shi. Ai kuwa cije leɓe ta yi, sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Tare tare muka tafi kuma a ce min ta mutu.
Da ido na fa na ga gawarta, na tsorata sosai. Dan Allah kar ka fita ka bani. To kin ga ke ma kin tabbatar ta mutu din. Yanzu kin gani wanka nake so ne na fita. Hannunsa ta riƙo ta ce, "Yayi Aiman, dan Allah kada ka fita ka bar ni." Babu abin da zai same ki, yi addu'a kawai, kin ji? Kai ta gyaɗa masa. Ya tashi shirya ya shiga toilet. Ai kuwa ita ma da sauri ta bi shi. Jiya ya kalle ta sannan ce, "To ki je ki ɗaura tawul sai ke ma ki wanka." Ka raka ni, ta faɗa tana kallon sa. Shi ko kallon sama yayi sannan ya kalle ta ce, "Ba fa dare ne ba, sannan idan dare ne ya zaki?" Sunyar da kai ta yi bata ce mai komai ba. Hannunta ya kama ya ja ta har ɗakin. Tare suka yi wanka suka shirya fita kuwa fasa ta yayi dan gaba ɗaya Sabina ta rikice masa. Dare ƙarfe 1:30. Wani mahaukacin ƙarar ta ya ji da ta saki ne ya saka ya tashi. Ita ma tashi ta yi ta danƙo shi tana kakkarwa, gaba ɗaya ta haɗa zufa. Addu'o'i ya fara mata, ita kuwa kamar za ta shige jikinsa sai ƙara kankame shi take. Ita ce, "Don Allah," ita ce, "ta rabu da ni, na shiga uku yayi Aiman, ni ma mutuwa zan yi." Riƙe ta yana ta mata addu'o'i, bai tanka mata ba har ta yi surutanta ta gama. Gyara zaman shi yayi sannan ya ɗaura kanta a cinyar shi. Hawaye ne kawai yake fita a idonta. Can kuma sai ta miƙe tana kallon sa. Ga babu wuta sai fitilar da ya kunna. Yaya Aiman, tsoro nake ji. Ina tare da ke Sabina, kin ji? Babu abin da zai same ki. Matsawa ta yi saitinsa sannan ta zaƙula hannunta ta bayansa sannan ta kwantar da kanta a kafaɗansa. Dafo kanta ya ce, "Ki yawaita addu'a, da yarda Allah babu wani mummunan abu da zai faru da ke." Kai ta gyaɗa masa. Shiru ne ya biyo baya kafin daga bisani ya ji ta langwaɓe sosai har tana neman faɗuwa. Riƙo ta yi a hankali ya kwantar da ita sannan ya tashi ya fita ya yi alwala don gabatar da nafila. Washe gari suna cikin karin kumallo ta kalle ta ce, "Ya Aiman, da ni da kai gaba ɗaya an zalunce mu kuma an cuce mu. Amma ina ganin mu yafe ma kowa, hakan ne zai saka mu ma mu samu rabauta. Gaskiya mutuwar Ummi har yanzu tana ɗaga min hankali. Ina fatan Allah ya ji kanta ya kuma gafarta mata kuskurenta." Oh, har ado neman gafara kike mata ga matar da ta cuci mijinki, ta yi zaman zina da shi. Abin da ta yi nima na yi shi. Bambancin mu shine ni ban yi zina da aure na ba, sannan na tuba kafin ƙarshe na ya zo. Ya kamata ka yafe mata, ka yafe wa Abba da Momi Karima. Idan har kai hakan, ni ma zan yafe wa Umar. Kwaf ɗin ya aje, fuskar nashi tamkar ba a taɓa halittar farin ciki ba. Miƙewa yana ƙoƙarin barin ɗakin, ta yi saurin shan gabansa. "Matsa ki bani hanya na wuce," ya faɗa cikin tsawa. "Tun wata ranar da na yi maka magana ranka ya ɓaci, sai na yi tunanin na daina maka maganar su domin ban san nan san ɓacin ranka. Sai dai kuma na ga hakan baya da wani amfani. A yanzu ni ce ya fi cancanta in faɗa maka gaskiya, matuƙar da gaske ina son ka." Wannan wace gaskiya ce? To in dai wannan maganar kike tunanin gaskiya ce, cikin ƙin ƙarya. Na yarda ko me zaka faɗa a kaina ka faɗa. Yaya Aiman, idan ka zama mai yafiya, kai ma Allah zai yafe maka. Sabina, ba na hanya kafin ranki ya ɓaci. Ni ba zan baka hanya ba. Ka san a halin da nake? Muddin ka bar gidan nan to wataƙil ka dawo ka ɗauki gawata. Yaya Man, wai me kake so ka zama ne? Yaushe rabonka da ka ziyarci su baba? Wannan kuma ba damuwarki ba ne ba, tunda idan zani ba dole sai na faɗa miki ba. Allah sarki. Haka ne, amma ai idan har ka je zan sani. Idan da ka san in nace mahaifiyarka da kullum ka je ka duba lafiyarta. Amma ko babu komai yanzu ai ka sani. Tana faɗin hakan ta koma kujera ta kwanta tare da mai da idonta ga silin. Jim ya tsaya a gurin tsawon mintuna kafin daga inda yake ya kalle ta ya ce, "Me kike nufi?" Murkuɗa mai baki kawai ta yi, bata ma kalle sa ba. Na ce me kike nufi? Da Hausa ne maka bayani ai. Ta faɗa sannan ta miƙe da niyyar shiga bedroom, aiko da sauri ya sha gabanta. Kallon shi yayi sannan ya ce, "Doctor, yau tsawon sati kenan gawar nan take ajiye a cikin adana gawa, amma har yanzu masu shi ba su zo ba. So mun ce idan yayi sati 2 babu wanda ya zo za a masa sallah a nan kawai a binne. Case ɗin kamar na haɗari ne ko?" Eh, haɗari ne dan an kai wata 2 ana jinyarsa kuma ba a biya kuɗin komai ba, domin kuwa bill ɗin na ajiye da sun zo karɓa za mu damƙa musu su su biya sannan a ba su shi. Hakan ma yana da kyau, amma a yi ƙoƙari a cigaba da bincika ko za a samu nashin. Hawayen farin ciki ne suka zubo daga idon sai kalle ta ya ce, "Me yasa baki taɓa faɗa min ba?" Saboda kai kanka ba a cikin hayyacinka kake ba. Ta faɗa tana zumbura baki. Murmushi ya goge hawayensa tare da rungumota. Ina son ki matuƙa sosai. Wani farin ciki ne lulluɓe ta. Ki ɗauko mayafinki mu je yanzu can. Ina son ganin ta Sabina. To ka bari in yi wanka. Haba, a'a gaskiya ki ɗauki kayan sai ki wanka a can.
A gidan surukata? Gaskiya a'a. Oh, amma ai da can kike yi a can ko? Ai lokacin ban sani ba. Tun lokacin na san in nace mahaifiyarka nake kama kaina. To je ki shaf shaf. Ni dai ka raka ni, tsoro nake ji. Tafiya take yara na mata ihu. Da ta juya da niyyar ta hana su, sai su fara yi mata dariya. Suna faɗin, "Ye mai fitsarin wando." Yana tafiya a motar shi da Bilkisu da yaransu a baya. Ya hange ta kamar maman Aiman. Ya faɗa yana reverse da lokacin ya wuce ta. Wani Aiman? Ba dai naka ba. Shi fa. Fakin ya fita yana ƙara yana koran yaran kafin ya ƙarasa gabanta. Kuraje manya-manya a fuskarta har kan leɓenta. Ta yi baƙi sosai ta rame, ga kuma wani ruwa mai wari yana binta. Momi ke ce haka? Ya faɗa yana ƙara mata kallo a lokacin Bilkisu ta ƙaraso wajen. Hawaye ya fito daga idonta kafin ta ce, Ai Aiman ina yake? Aiman ai baya so a yi masa maganar ki ma. Na yi ta yawon neman Aiman ban gan shi ba, har ciwo na neman illata ni. Amma me yasa baki zauna a gida ba kika fito nan yara na ta binki? A gida babu abinci da zan ci. Bana so in mutu in ruɓe babu wanda ya sani. Girgiza kai yayi. Ba ma son ya kalle ta sosai. Idan ka kalle ta ma ba za ka so ƙarawa ba. A duƙe take tafiya, kai idan ta tsaya ma a duƙen take. Amma ai da kin je family house ɗinku. Na je suka kore ni. Yau wata 3 ina yawan neman Aiman. Ga ciwo na ƙaruwa yake. To idan kika gan shi me zaki faɗa masa? Ni dai ina so in gansa ne. Dan Allah ka kai ni gurinsa. Kin ga ga wata inuwa can, ki zauna a nan ki jira ni. In Allah ya yarda zan je yanzu in kawo miki shi. Na gode, ta faɗa tana juyawa wani farin ruwa na binta yar. Girgiza kai Al'amin yayi sannan ya ce, rayuwa kenan. Wannan matar an ce Afrin da Sadiya sun ci wuya a gurinta, ga kuma gorin arziki. Yau dube ta dan Allah. Bilkisu ta ƙara da cewa kana ganin ta zaka gane cewa tana fama da ciwo. Bari na je gidan Aiman ɗin. Allah ya sa yarda ya zo. Amin. Mu je sai na sauke ku a gida tukunna. To ba damuwa. Aiman kuwa yana tsaye Sabina na rufe ɗakin. Waya ta shigo masa. Yana Alamin ne ya saka shi saurin ɗagawa. Ya, mutumina kana gida kuwa? Eh, amma da yanzu za mu fita. To gani na shigo layin ku. Sai mu haɗu ko? Ok, to mu ma yanzu za mu fito anguwa za mu je. Ki buɗe musu mu kuma ga Alamin yana nan zuwa. Lafiya kuwa? Gaskiya ina tunanin akwai abin da ke faruwa. Allah ya sa lafiya. Amin ya rabbi. Buɗe bakin ta yi suka koma suka zauna. Kallon shi ta yi da ɗan yin murmushi tare da sauke ƙwayar idon ta ƙasa. Ya dai? Babu komai. Kawai dai ina farin cikin kasancewa ta tare da kai ne. Ban taɓa tunanin zan samu wannan ranar ba. Ina ƙaunar ka sosai. Bana gajiya da kallon wannan kyakkyawar fuskar taka. Sabina ta kenan. Ni kuma ji nake ina ma a ce ƙaddarar talauci bata zo mun ba. Da kin ga gata. A hakan ma ai ina ganin ta. Ni ma babu abin da nake so kamar farin cikin ka. Ba zan iya misalta maka ba. Bana ƙaunar abin da zai raba ni da kai. Kalamanki a koda yaushe suna haska min, suna kashe min jiki. Har in ji ni bani da wata damuwa. Sai yanzu na sani na yi dace da samun wadda nake so kuma take so na. Wasu mutanen sukan ce ba a rayuwa da so matuƙar babu kuɗi, domin kuɗi su ne kulawa. Ni kuma na ce a'a, ba haka ba ne. Kulawa a so ba kuɗi ne ke samar da ita ba. Kuma na ƙara tabbatar da hakan a yanzu da nake tare da kai. Yayi amma me yasa sai yanzu ka shigo rayuwata? Ta faɗa tare da ƙura masa idanu. Ni ma tambayar da nake son yi miki kenan. Salamar Amince zakar da su. Al'amin bismillah shigo mana. Ga mu a ciki fa. To. Da Salama ya shigo ɗakin Sabina ta miƙe daga kusa da shi yayi saurin riƙon hannunta ya dawo da ita ya zaunar da ita. Gaskiya ne. Eh, na ji kai ma idan na je ai Fatima ba ta tashi daga gun kuma da kai. Ita dai Sabina gaba ɗaya kunya ta rufe ta. Ina kwana Al'amin?
Lafiya lau, ya gida kuma, ya abokina? Duk lafiya. Kallon Al'amin ya ce, to ya aka yi ne? Aiman ni kam yaushe rabon da ka ziyarci Mumi da Daɗi ne? Su waye haka? Aiman yanzu ba maganar wasa ba ne ba. Dan Allah ka manta komai ka yafe wa mutanen nan, ko dan halin da suke ciki. Idan da na san wannan maganar ce ka zo da ita, wallahi da ban tsaya na saurare ka ba. Miƙewa yayi tsaye yana faɗin, tashi mu tafi Sabina. Aiman, gidanka na zo, amma kake ƙoƙarin wulaƙanta ni? Al'amin, na tsani a yi min maganar su. Idan har kana son zaman lafiya to dan Allah ka daina yi min maganar mutanen da suka cutar da rayuwata.
Tabbas sun cutar da rayuwarka, amma ko don darajar ɗawainiyar da suka yi da kai tun kana tsumma, ya kamata ka yi haƙuri. Ba zan haƙura ba. Na haɗu da Momi yau. Yara na binta duk da ba hauka take ba. She is in terrible condition. Gaskiya na tausaya wa yanayin da na ganta a ciki. Na yi mata alƙawarin zan nemo ka na kai mata. Ta ce min almost 2 months tana neman ka don ka yafe mata, amma bata same ka ba. Yanzu haka tana can wajen wata bishiya, na ce ta jira ni in zo in taho da kai. Wallahi ba zan je ba. Ka ji na rantse maka. Haba Aiman, me yasa kake da kafiya ne? Kamar kafuran farko. Su ne, ya faɗa rai a ɓace. Uwar gida, ki saka baki don Allah. Ki lallaɓa shi ya je ta gansa. Wallahi tun ba yau ba nake bin kansa, amma duk ranar da na yi masa maganar, to ranar haka zai yi ni cikin fushi. Lallaɓa shi Alman ya ci gaba da yi, amma ya yafe ya ƙi ya yadda. A ƙarshe dai Al'amin ɗin haushi ya ji sosai, sannan ya bar gidan. Da murmushi ya shiga falon. Sabina da Sayyid da gudu suka zo suka rungume shi. Oyoyo daddy, oyoyo my baby. Mufida tasowa ta ita ma ta karɓi briefcase ɗinta tana murmushi ta ce, barka da dawowa dear. Yau my dear, ya gidan? Ya yi duhu saboda baka nan, amma dai yanzu ya yi haske. Ƙara faɗaɗa murmushinsa ya ce, yau kam ka dawo da fara'a sosai a fuskarka, ta faɗa lokacin sun shiga bedroom. Eh kam, yau ina cikin farin ciki. To menene ya faru? Na ga da Sabina take. Jin haka ya saka ta tsayar da fara'arta. Dafa kafaɗar ta yi sannan ya ce, da aurenta fa. Ki daina kishi da ita. Kawai ina so in je in nemi yafiyarta domin bana so ta riƙe ni a ranta. Ɗan murmushi dai sannan ta ce, to shikenan, yaushe za mu je? Iya dai ta ce gobe za mu je saboda tana son ganin Sabina. Shikenan, Allah ya kai mu gobe. Amma dai da yaran nan za mu tafi don su ga Sabina, musamman mai sunanta. A'a, daga baya sun je idan komai ya daidaita. Kin ga ai bana ba da haƙuri a gaban yara ba. Eh haka ne kam, to babu damuwa. A ƙofar gate ɗin gidan Minapep ya sauke su. Ita dai Sabina da ido kawai take bin shi har ya bawa Minapep kuɗi, sannan suka juya zuwa cikin gidan. Inna ta murnar ganin su sosai. Bayan sun gaisa ta ce, gashi kuma kun taka miya, baban naku bai daɗe da fita ba. Ayya, yau kenan an tuno da mu. Murmushi Sabina ce ta ce, dama kullum ba kuna ran mu inna. Ni dai bani da lafiya ne shi yasa. Aiman da yayi shiru ya kafe ta da ido. Aiman, ya kai shiru, ko baka da lafiya ne? Ta faɗa tana kallon sa. Hawaye ne suka zubo masa daga idanun sai kalle ta ce, inna, ashe ke ce mahaifiyata? Jin haka ya saka ta kalli Sabina. Sabina ta ɗaga mata kai alamun eh na faɗa masa. Ajiyar zuciya ta sauke. Aiman ya tashi daga inda yake ƙarasa gurin ta ya rungume ta yana jin ɗumin mahaifiyarsa. Inna, me yasa kika bar ni a gurin, kika ki bari na a wurin ki? Kika kai ni gurin mutanen da ba su da buri sai ganin sun ga bayana. Ka yi haƙuri ɗana, ni ma dan babu yadda na iya ne, amma ina jin son ka har cikin zuciyata. Inna na kuka, Aiman na yi. Ita ma Sabina hawaye ta goge tana kallon su da jin daɗi. Sai da suka gama kukansu sannan ya tashi yana goge hawayensa, still yana gefenta. Sabina dai murmushin jin daɗi take. Inna, me ya faru da rayuwa ta ya kai muka rabu? Aiman, da farko dai na ji daɗi da a yanzu nake jin ka, nake ji na a matsayin cikakkiyar uwa. Kuma a yanzu zan faɗa maka abin da ya faru har ka bar wurina. Daga shar Sabina sun zuba mata ido, yayin da ita kuma ta sunkuyar da kai tana goge hawaye ta fara faɗin. A da a ƙauyenmu, ƙauye ne mai cike da manoma da kuma makiyaya. Wannan sana'o'i biyu da shi 'yan ƙauyen suka fi raja'a a kai. Mata kuma sukan shiga gonaki da ƙwararren nono domin su sagar. Sai kuma wanda suke zuwa birni domin su yi aikatau. Sai na kasance ɗaya daga cikin wannan matan, domin kuwa bikina ya ƙarato kuma babu abin da iyayena suka tanada min domin fita kunya. Hatta cokali babu, gashi iyayen saurayin nawa suna so su yi zo su yi ayi magana. Babu yadda babba na iya, haka yana ji yana gani na taho birni, duk da cewa shi har cikin ransa baya so. Na taho ne da hannun wata mairo wadda ita ake haɗa wa 'yan mata ta tafi da su birni, to ni ma aka inna ta damƙa ni amana, saboda a lokacin ba zan wuce shekaru 12 a duniya ba. Ranar da zan taho da ni da innata babu wanda bai yi kuka ba. Gidan da suka yi mu gida ne madaidaici, ɗakuna uku ne a jere, biyu ciki da falo, ɗaya kuma spare ne, sai toilet da kicin a tsakar gida. 'Yan mata mu 10 ta taho da mu, amma akwai guda huɗu da muka iske su a gidan. Biyu daga cikinsu na san su a ƙauyenmu, kuma ganin su da irin shigar da na gansu shi yayi ta bani mamaki da kuma irin wayewar da suka yi. Ashe idan ta ɗebo mata da suna aikatau karuwanci take sa su yi. Ni kuma fur na ƙi yadda. Dama da za mu taho inna ta bani kuɗi, na ce mata in dai bata kai ni gidan aiki ba sai na koma ƙauyenmu, tunda na san suna sunan garin. Ganin cewa da gaske zan iya tona mata asiri ya saka ta ce in yi haƙuri za ta bincika min.
Sati 2 na yi kafin nan a sama man gidan aikatau, wato gidan Hajiya Karima. A cikin sati 2n da muka yi, da yawa daga cikin waɗanda suka zo tare duk sun faɗa hanyar banza, har da wanda ake siya wa wayar hannu. Ni dai da ido kawai nake kallon su. Ita kuwa Mairo bata yarda ma in fita bare ma wani ya kalli ido ya ganni a ja mata jangon. A haka na fara aiki a gidan Hajiya Karima, tana jin daɗin aiki da ni kasancewa ta mai amana da kuma haƙuri. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma like mu page na gaba.